Muryar jama'a.
Assalamu alaikum masu sauraro, barkamu da yamma, barkamu da sake saduwa cikin shirin Duniyar 'Yan Jarida da ke zo muku daga Freedom Radio, muryar jama'a, kowace ranar Lahadi a daidai wannan lokaci, inda ni Bala Nasir da na shirya nake shirya wani gabatar nake tare da baƙonmu na yau da gobe wanda yake tallafa mana cikin wannan shiri babu gazawa, Yusha'u Adam Ibrahim. Yusha'u, barka da shigowa.
Masu sauraro, assalamu alaikum.
Muna tare da abokin burbinsa, amma bai shigo wata kuna, yana nan tafi insha Allah. Idan ya shigo za mu gabatar da shi. Yusha'u, barka da rana, barka da yamma.
Barka ka dai, Malam Bala.
Ya sanyi?
To alhamdulillah, sanyi kam za mu ce ya kan kama.
To Allah ba mu ci lafiya.
Amin ya Allah.
To muna ta tattaunawa akan al'amura wanda
suka shafe mu.
Satin da ya wuce mun dan tabo irin matsalar mutanen da ba su da hurumi ko kuma ba su cancanta ba su kira kansu 'yan jarida, amma yanzu zuwan a shafukan zumunta suna ɗaukar kansu a matsayin 'yan jarida.
Ƙwarai da gaske.
To dama can wannan matsala tana nan, ana tafiya tare da ita a cikin wannan aiki namu, wanda ba mu kaɗai ba, akwai sauran masu sana'o'i, lauyoyi, injiniyoyi da sauransu da kantoci, Likitoci, ana samun irin masu wannan kutse din.
likitoci ma.
To mun daɗe ana samun wannan kutse tun ma kafin a ce shafukan zumunta sun bayyana, wanda sanin kowa ne akwai irin waɗannan mutane. Shi wannan kutse da ake wannan aiki da kuma wanda suke yin sa, me kake ganin ya ba da damar yin wannan kutsen ne, duba da cewa dai ana samun sa a sauran wasu sassa na ayyukan ɗan adam kamar yadda muka ambata a baya?
Su likitoci, su lauyoyi haka ba?
Amma kuma za ka ga amu ɗin ya ɗan ya fi yawa. Za ka ga mutum ya wanke rigarsa, ya ɗau ya jaka yana zagayawa har da 'yar kodarsa. An magana ya ce shi ɗan jarida ne.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
To me kake ganin yake?
To abubuwa da yawa sukan jawo faruwar haka, kamar yadda ire-iren waɗannan matsalolin suke jawo faruwar haka a wasu fannonin na aikace-aikacen yau da gobe. Amma idan ka duba da can a farko ba mu da kafafen sada zumunta, saboda ka duk wanda zai wa aikin kutse sai dai ya ƙaryar yana aiki da wata jarida ko gidan wani rediyo ko gidan wani talabijin.
Haka.
Saboda haka a wannan lokacin babu dandalin sada zumunta da mutum zai iya rubuta abin da yake so ya tura, ya isar da saƙon da yake so ya isar, ko da kuwa saƙon nan ba na gaskiya ba ne. A da za mu iya cewa akwai dalilan da suke jawowa yanzu sun ɗan sha bamban da na yanzu. Za mu iya ɗaukar misali, rashin aikin yi yana ɗaya daga cikin dalilin da yake jawo irin wannan kutse. Don wasu zaka tarar ko dai sun taɓa yin aikin jarida a wani guri suka bari, sannan suka dawo suna cin abinci ta wannan inuwar, ko kuma sha'awar aikin ya sa su su yi wannan kutsen saboda rashin samun abin yi zai sa su su yi wannan kutsen. Wasu kuma zaka tarar cewa aikin suke so su yi, amma ba su samu yadda za su samu kafa da za ta ɗauke su a matsayin ma'aikata ba. Na haka kaga su ma suna irin wannan.
Sai su yi wankan tsarki.
Sai su yi wankan tsarki kawai su faɗo aikin. Ba zan manta ba, wasu lokuta can baya marigayi, ko da ba kamata ma kama suna ba, wani babban malami ne a nan jihar. Sai ya kasance wani ɗan jarida, wani mutum ya je masa a sunan ɗan jarida. Gaskiya tsohon ma'aikaci ne a gidan rediyo, ya bar aikin. Sai ya je wa shi wannan malami a zuwan zai masa A za su hira da shi, ya zo daga gidan wani fitaccen rediyo mai zaman kansa a nan jihar. To malamin kasancewar ya saba yana hira da 'yan jarida musamman na wannan fitaccen gidan rediyo, sai ya tambaye shi ina wani, sai ce masa ai ya baro shi a ofis. Sai ce ai ko na rasa lambarsa, ko zaka bani? Sai ce to ai ni na baro wayata da lambarsa take kai a ofis tana caji.
Yawwa.
Ya ce to shikenan. To kafin a yi hirar nan, al'ada ta shi wannan malami yana da karamci.
Na.
Sai ya shiga gidansa ya ɗauko masa abinci ya kawo wannan ɗan jarida. Ya ce to ka fara cin abinci tukunna ka nutsu, dan sai mu zo mu hira. Ya ci abincinsa ya gama, sannan ya ɗauki wani abu daga cikin kuɗi ya bashi.
Subhanallah.
Ya karɓa. Suka zo za su hirar nan, sun fi minti 10 yana kokawar yadda zai kunna rediyonsa ta kama a fara hirar.
Farko da.
Eh, an yi minti 10 yana kici-kici da ita. Ya samu dai ta kama aka fara hira. An fara hira ba a yi nisa ba, sai ga wannan mutumin da malamin nan yake tambaya yana ina.
Ya shigo.
Sai ga shi ya shigo. Da ya shigo sai ce ah alhamdulillah wani ai yanzu nan nake tambayar abokin aikinka kana ina. Sai ce wa kenan algafata malam? Sai ce a gashi wannan malamin. Ya ce a wannan ai ba ma'aikacin mu ba ne. Ai daga nan sai balli ya tashi. Ba ma'aikacin kuma ne? Ya ce a ya ce shi yasa na zo ina kawo masa abinci ya carbe karɓe ya cinye, na ba shi kuɗi ya karɓe. Ya ce rediyonsa ya fi minti 10 yana kici-kici da ita ta kama ta ki kama. Shikenan sai malamin ya ce to ba komai. Sai ya shigar gida ya sake ɗauko wani abinci ya kawo shi wannan cikakken ɗan jaridar. Maimakon shi wani mutumin ma ya kama gabansa, a sai ya zauna. Da aka kawo wancan abinci sai sake sa hannu. Saboda haka sai malamin ne ya ce to ka gani ko baya ƙoshi, na bashi nasa ya ci, gashi kuma zai ci na wani.
Subhanallah.
Saboda haka sai ya sake sa hannu aljihu ya ɗauko kuɗi ya ba shi wannan ɗan jarida na gaskiya. Ɗan jaridar nan sai ya ce a algafata malam na gode. Ya ce kaga yan jarida ƙwarai, an ba su sun yi karɓa, wasu an ba su sun karɓe. To a ƙarshe dai shi wannan ɗan jarida na ainihin ya ciro rikodarsa, shi ma hira ya zo yi da malam. Yana danna ta ta kama, ya ce kaga ni yanzu kaga ma'aikata sun zo da kayan aiki. Duk dai mutumin nan bai tashi ba.
To ko kunya ce ta hana shi tashi.
Kafin a gama wannan. To kunya tunda ya bar gurin, ai sai ka bar gurin tunda dai ba mutum ba shi da gaskiya.
Kuma haɗin ƙaro abinci.
Eh kuma ƙara.
Subhanallah.
To saboda haka a taƙaice ana samun irin wannan.
Subhanallah.
Amma ala ayi halin kamar yadda na faɗa akwai dalilai da yawa. Wasu sukan kasance na rashin aikin yi, wasu kuma na rashin godiyar Allah ma. Za ka ga mutum yana aikin nasa, amma yana ganin cewa aikin jarida aiki ne na mu'amala da manyan mutane, sai ya dinga kutse domin ya saba da manyan mutane. To kaga wannan ma ba dalili ne, amma ba hujja ba ce da mutum zai zo ya yi irin wannan kutse ɗin da shauransu. Domin shi aikin nan namu kamar yadda muka sha faɗa a baya, kamar kowane irin aiki ne, in baka koye shi ba, ko ba a koya maka shi ba, ba ɗora ka kan tsarinsa ba, ba za ka yi shi ba, ba za ka iya shi ba, ba za ka yi shi daidai ba.
Ba za ka iya shi ba. To ai kowace sana'a ce ba.
A shine nace kamar kowace sana'a, ai na faɗa nace kamar kowace sana'a, in ba a maka horo ba, ba za ka iya ba.
Yusuf. Eh.
Kai sana'a ko ta gidanku ce ta gado, in ba ka yi wa mahaifinka biyayya ba, ba za ka samu sirrinta ba, ba za ka iya ta ba.
Ka koya.
To balantana aikin da za ka zo ka yi shi a aikace. Saboda haka a waɗannan dalilai suna daga cikin abin da yake kawo wannan kutse. Za ka tara akwai su da can da yawa kamar yadda muka sha faɗa.
No.
Amma a gaskiya ba su kai yawan yanzu ba da zamani ya canza, shi kansa aikin jarida ya canza, yanayinsa ya canza, kuma mutane ma rayuwarsu ta canza.
Haka.
Yanzu an samu kafafe da ake isar da saƙon da ake so a isar, kuma yana zuwa wajen mutanen da ake so ya ci. Sai dai wannan saƙon da za a isar, shin saƙon sahihi ne? Shine alamar tambaya ta farko. Zai iya kasancewa sahihi, zai iya kasancewa ba sahihi ba. Idan ya kasance sahihi, to shikenan, alal aƙalli an ɗan rangwanta kaifin matsalar. Domin abin da mutane suka ji, sun ji abin da ya tabbata ya faru. Duk da cewa sun ji shi a bakin mutumin da bai kamata a ce sun ji shi ba. Amma dai saƙo ya je an ji.
No.
To wannan da sauƙi. Amma idan ya kasance wannan abin da aka faɗa ba sahihi ba ne, to a nan matsalar take.
Na'am.
Domin zuwa ka kankare wannan saƙon na farko daga baya ba ƙaramin aiki ba ne.
Saboda kamar yadda na sha faɗa a baya, mutane suna so su ji labari.
Sosai.
Haka ɗabi'ar ɗan adam take. Saboda haka kana ba shi labarin farko, idan wani labarin ya biyo ya kankare wannan, to sai an yi shakku. Wasu za su yarda da labarin farko, wasu za su yarda da labari na biyu, wasu kuma kamar idan masu hankali ne shi za su tsaya su auna, shin wane ne ya ba da labarin farko, shin wane ne ya ba da labari na biyu.
Haka.
To ala ayi halin, akwai matakai da ya kamata mutane su dinga tantancewa. A ina kuka ji labari?
Haka.
Wannan shine tambaya ta farko. Da idan aka zo aka ce maka ai labari ya fito daga BBC, ko ya fito daga Murya Amurka, ko ya fito daga Germany, to dama an san sahihan kafafen yada labarai ne. Don haka babu wani shakku a irin abubuwan da za su zo su faɗa. To amma mu nan kaga akwai ta ci barkatai.
Haka.
Don haka kowa zai fito ne ya bayyana saƙo, ko da saƙon sahihi ne ko da ba sahihi ba ne. To amma su al'umma ya kamata su farga, su ne ya kamata a ce mun fara wayewa da kai.
Na'am.
Domin su waɗanda suke an tayo da saƙonan da saƙonnin nan, ai ba sanin su mukai ba.
Sosai.
Ba sanin inda suke su mukai ba. To amma dai wa suke aikowa? Al'umma. To ku al'umma ku za mu fara ba shawara. Da zarar kun ji labari, to ku kiyaye daga ina wannan labari ya fito. Daga sahihiyar majiya ce, ɗaya daga cikin kafafen yaɗa labarai da aka yarda da su, gwamnati ta ba su lasisi suke aikace-aikacen su. Muna da su sama da 10, sun kai wajen 20 ma a nan jihar. To saboda haka daga cikinsu ne aka samu wannan labarin? A'a, ai watakila an ji labarin nan ne a Facebook, ko an ji labarin nan a Instagram, ko an ji labarin nan a Twitter, ko an ji labarin nan, ko kawai labarin nan wani ne ya gan shi a WhatsApp group ɗinsu. Saboda haka to wannan na farko sai ka sa shakku a ciki. Sai in ka ji wannan labarin a majiya mai tushe.
Haka.
To a ala'ayi halin, kamar yadda na faɗa a baya, a shi wannan kutse dalilan da suke ja da su suna da yawa. Amma a yanzu kam za mu iya cewa ma dalilan da suka fi jawo wannan kutse da ake wa aikin jarida son zuciya ne na al'umma, musamman mu samari. Domin kowa yana so a ce ai daga bakinsa aka fara jin labari. To daga bakinka aka fara jin labarin nan na gaskiya ne?
To
Shi ne abin da kai kanka za ka fara tambayar kanka. Da na ji labarin nan na tabbatar da shi, ya tabbatu, ko a'a teburin mai shayi na ji shi. Mai shayi ya min aikin gafara, ba ina nufin gurin sa matattarar jin labaran ƙarya ba ne da sauransu, amma dai guri ne na inda ka je zaka ji labarurruka iri-iri. Ko a wata majalisa ce da muke zama wani ya zo mana da labarin. Ba na manta lokacin ofishin mu yana Fage, sai aka yi wata hayaniya a nan garin lokacin da Bonke ya zo.
Reinhard Bonnke.
Eh, sai kawai sai wani mutum sai ya zo yake cewa ai shi ya ga wani an huda masa ciki, ya riko hanjinsa a hannu yana gudu. Sai wani babban wanmu dan jarida yana nan da arayi, Allah ya kara masa lafiya, sai yake cewa bai ce to barin tambaye ka, tsakaninka da Allah ka ga mutumin nan? Sai ya ce to ai ni ma haka na ji ana faɗa shi. To ai kaji yanzu kaga da a ce mun ɗau labarin nan mun buga, kaga shikenan ka je ka sa mun ba da labarin da yake ba daidai ba.
Mutane kuma.
To amma kaga shi da yake an hore shi akan aikin jarida, sai fare masa tambaya, ka gan shi da idanka? Inda ya ce na gan shi da ido na.
To sai tambayar ta karu.
Yau sai tambayoyin su daɗa biyo baya. Wanda wannan ne kuma zai tabbatar da afkuwar abin ko rashin afkuwarsa.
Haka.
Wanda kuma duk da haka idan ya bashi wannan labarin ba kawai kai tsaye zai tafi ya buga ba, sai ya tuntuɓi hukumar da abin ya shafa.
Zai wuya.
Alal aƙalli misali a ce hukumar 'yan sanda. To ga abin da muka ji. Kaga idan abin nan ya tabbata, zaka tarar cewa mutumin nan an ɗauke shi, ko dai an kai shi asibiti, ko an kai shi police station, police su ɗauke shi su kai shi asibiti, ko kuma a riƙe shi an kira 'yan sanda sun ɗauke shi sun kai shi asibiti. Kaga ta nan labarin zai koma wa shi kakakin rundunar 'yan sanda.
Sosai.
Saboda haka kana buga masa kace ga abin da muka ji, zai ce eh tabbas, eh rahoto ya zo mana, an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza a unguwar kaza. Hasali ma mutanenmu ne suka ɗauki wannan mutumin suka kai shi asibiti kaza. Aka yi masa magani, ko dai yana asibitin a kwance, ko kuma a'a an yi masa magani an sallame shi. To kaga labari ya tabbata.
Haka.
Wanda daga nan kuma shi kuma wannan jami'in ma'aikacin jarida zai iya yaɗa labarinsa.
To wannan bawan Allah da aka samu da wannan shigar burtu,
No.
Wani abu ne da yake nuna Ko da mutum ya yi kutsen inda bai kamata ba, aka kama shi, ai sai nuna wato Nadamarsa.
nadamarsa.
To wani abu da yake faruwa shine sai a samu kuma mutane ba sa yin nadamar. Ko da ba a kama shi ba, ko da ya sha da wancan ƙarya da yi, ba za ta bari kuma a ce kada ya fito gobe ba, ya bari haka nan. Insha Allah gobe sai ka gan shi ko jibi ko wani lokaci sai ka gan shi ana kokawa da shi a wani guri, yana ƙoƙarin shi ma zai shiga a matsayinsa na ɗan jarida. Wannan za a iya cewa rashin aiki ne, domin ai shi aikin jaridar me ake samu ne a ciki da har za a abu nan.
To ai Wato idan ka mutane da yawa suna yi wa aikin jarida wani irin kallon da mu da muke cikinsa ba haka muke ɗauke shi ba, ba haka muke kallonsa ba.
Na'am.
Wato kallon da ake masa, ai kai ɗan jarida kana mu'amala da manyan mutane, kana da mu'amala da manya-manyan jami'an gwamnati da manya-manyan 'yan kasuwa. Babu wani jami'in gwamnati ko babban ɗan kasuwa ko wani mashahurin mutum da zai gagari ɗan jarida ya taka ya je ya gan shi. To don haka sai ake maka kallon ai kai kana da wata dama babba yadda yanzu yanzu nan za ka yi arziki, za ka yi kuɗi. To wannan ya sa za ka ga wasu mutanen tun daga farko ma irin shigowar da suke wa aikin jarida kenan.
Na'am.
Su shigo da cewar sun shigo su azurta kansu. To shi ko arziki Allah yake yinsa kuma ta hanyoyi da dama.
sosai,
Wani arzikin da zai maka ma ba a kan sana'ar da kake ba zai maka ita.
Ba kan sana'a ba ce.
Wata kuma wani arzikin kuma sana'ar taka ce za ta yi sila ka same shi. Wani arzikin kuma a kan sana'ar taka za ka yi shi. Kowa da inda Allah ya buɗa masa zai arziki.
Sosai kuwa.
Kuma ma ba waye ma ya ce maka kowa sai ya yi arziki sai ya yi kuɗi.
Ba zai yiwu ba.
Ba zai yiwu ba. In aka yi rayuwar ba za ta yi ba. Saboda wanda zai gina ma gida ma sai ka rasa, tunda kowa arziki ne da shi.
Sosai.
Idan masan gidanka ce ta cika sai ka rasa wanda zai kwashe ma, kowa yana da nasa. Sai dai kai ka cire riga ka kwashe. Ƴaƴanka ma ba za ka sa su ba tunda suna da arzikin su. Kaga rayuwa ba za ta yi daɗi ba. Kamar yadda Bahaushe yake cewa yatsun hannunka ma ba su zama daidai ba, don haka kai da sauran al'umma ma ba ku zama daidai ba.
Wannan haka ne.
To wannan kallon da ake wa aikin jarida sai ake ganin ai wani irin aiki ne da za ka zo ka samu kuɗi nan take saboda mu'amalarka da manyan mutane. To amma mutane suna manta cewa shi kansa aikin fa yana da dokoki, yana da ka'idoji. Saboda kana aikin jarida shikenan ka san babban mutum sai ɗebi kuɗi ya baka sai ka karɓa, ai ya saba wa aikin jarida ma. Ba sunnar aikin jarida ba ce. Domin akwai yiwuwar idan ya ɗauki kuɗi ya baka ka je ka rubuta abin da zai masa daɗi, ko da ku ba shi da gaskiya, wanda kaga ya saba wa aikin jarida. Shi aikin jarida shine ka fito ka faɗi gaskiyar abin da ya faru, ba ruwanka da wata shafa.
Ba shi ne a gabanka ba.
Ba shi ne a gabanka ba. Ba ruwanka da wane mai kuɗi ne ko wane mai arziki ne ko wane zai bani kaza ko wane ya bani kaza. Ba haka aikin jarida yake ba. Don haka kaga ashe ba shigowa ake aikin jarida don a yi arziki ba. A'a, shigowa ake don a bautata wa al'umma, a yi musu aiki. Idan wani haƙƙi na al'umma ya makale, ka shiga ka karɓo. Bana mantawa wata rana na zo ofis na shiga, sai wani mutum ya zo ya sallama. Shi mun an turo shi gurina ne, wani ɗan uwansa ne abokin aiki na ya turo shi. Gashi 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 banki ne ya je ya kai kuɗi, da ya kai kuɗi ya saba, kamfani ne da su, ya saba yana kai kuɗi wurin yana Yana ajiyewa.
Yana ajiyewa. Na'am.
To ranar nan ya je ya rubuta tela, sai wani ya fito daga wajen mutumin da zai ba kuɗin, sai ya ce kuɗi za ka ajiye? Ce kawo miƙa masa, ya karɓa ya miƙa wancan. Wancan ya yi stamping ya bashi, ya miƙo masa, ya cire wadda zai ɗauka, ya saka wadda zai ɗauka a wani ɗan akwatin, ya tafiyarsa. Kaga transaction ya gamu, an gama, ya gama ajiye kuɗinsa. Bayan awa ɗaya sai aka kirawo shi, sai aka ce masa ya zo da Allah bankin nan ana neman sa. Ya ce to ya zo. Da ya zo sai aka miƙo masa wata tela daban. Daman a lokacin ya kai 370,000.
Na'am.
Sai aka miƙo masa wata tela, an cike 70,000, an janye 300. Sai aka ce masa ya ce ai sai ba da wancan tela. Ya ce wace tela? Ya ce ta da. Ya ce saboda me? Ya ce to ba ka zo ka janye 300 ka zo ka babban nan ba. Ya ce a shi ba shi ba ne. Ya ce kuɗinsa 370,000 ya saka, saboda haka su ya sani. Aka isa masa kuɗin na account. Kai abu da ya kai ga EFCC. Wata da watanni kuɗi sun ƙi fita. So da ya zo sai ya gaya mun ga tela ɗin tana gurinsa tsohuwar wadda ya ciki da kansa ya saina. Wai ai sai ya ba da wannan sai ya saina ɗin wannan, ya ce wa ci ko ɗaya. Shikenan da ya nuna mun sai na ce to kai haƙuri, yau ina cikin aiki da yawa, ba zan yi maka alƙawarin zan je yau ba, amma gobe in na taso daga gida zan biyo ta bankin a nan garin ne. Saboda haka da safe Allah cikin ikonsa sai na manta. Sai ya kira ni a waya, sai na ce dan Allah ka yi haƙuri, yau ma ban je ba, amma gobe da ikon Allah zan je. Washe gari sai na je banki. Da na je na ce ina son ganin manaja. Aka kai ni wajen manaja muka gaisa, na ce ga daga inda nake, na ɗauko ID card ɗina na bashi ya gani. Na ce ga kuma dalilin da ya kani. Sai ya shiru, sai ce to ina zuwa. Sai ya ɗau waya sai ya kira wani. Kai wani kana ina ne? Ya ce ina nan Bello Road. Na ce to ka zo da wuri da Allah muna son zangan ka za mu tattauna. Kafin ya zo manaja sai ya sauka ƙasa. Sai ce min yana zuwa, sai banna office. To ka san mu kuma 'yan jarida curiosity irin namu. Sai na ce bari leko in ga mai manaja yake.
Haka.
Sai na biyo shi a baya. Bayan ya sauka kenan, da na ga ya dan na dan bashi mintuna sai na biyo shi. Sai na leko ta saman nan. Sai na gan shi yana ta kai kawo a ƙasa, yana ta waya, yana ta kai kawo yana waya. Sai na dawo sai na zauna. Sai na rabu da shi. Da ya gama waya sai ya dawo. Sai ya ce to ga wannan yanzu bai zo ba, amma kar mu bata maka lokaci. Na ce a ba komai, ni nan ai daga nan har magariba zan iya zama. Saboda ni na ga yanayinsa akwai alamu na rashin gaskiya a ciki.
Haka.
Saboda haka sai ce a ai kar mu bata ma lokaci, yanzu dai abin da za mu kawai bari mu yanke wannan abin nan din, ka je nan da awa ɗaya shi wancan in bai ga kuɗin sa ba sai ku kira wani. Sai na ce to, da na ji haka sai na karɓi lambarsa. Da ya ba da lambarsa sai da na buga ta a gurin na tabbatar lambarsa ce. Shikenan sai na tafi. Ina fitowa daga bakin banki sai na kira wancan. Na ce yanzu ƙarfe nawa? Ya ce min kaza da minti kaza. Na ce to daga nan zuwa awa ɗaya in ba ga kuɗin nan baka kira ni. Sai ya ce to. Sai na tafi office. Ai in gaya maka na je office an kawo min abinci na ci, na fito na wanke hannu kawai sai ga wayar wannan yaro. Sai yake ce min kuɗin nan fa sun dawo. Na ce sun dawo, ce daidai da daidai, ce ba kwaban da ya ciwon kai. Sai na ce to shikenan. A lokacin kwata-kwata ba mu minti 25 zuwa 30 ba.
Na'am.
Sai na kira manaja. Sai manaja, ce to ai yaron nan ya ga kuɗin, ya ce mun fa gode fa. Ai da ana samun yan jarida irin ku, wallahi tallahi da an zauna lafiya. Ai mun gode, ai ka taimake mu, ai kaza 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 kaza. Na ce to shikenan. Sai na ce to ya kamata a dinga kiyayewa manaja. Kaga irin wannan in aka zo aka yi labari zai iya shafa ku. Sai ce eh gaskiya ne. Na ce to ko ba komai, kaga mutanen nan da suka kawo maka kuɗi suka baka, to amana ce ba suka baka. In ka ci wannan amanar to za ta bi ka.
Sosai.
Ne masa dai nasiha, muka rabu da manaja kan haka. To kaga wannan ai mun shiga kuma mun taimaki al'umma.
Sosai.
To haka ake son aikin ɗan jarida. Duk abin da ka san zaka taimaki al'umma ka yi, ba abin da zaka azurta kanka ba.
Sosai.
Wani abin da za a zo a yi maka ko a 'ya'yanka, wannan sakamakon wannan abin alherin da zaka yi har ka mutu ba za ka manta da shi ba.
Gaskiya.
Irin wannan ne za a ga 'ya'yanmu a nuna sa ce ai 'yan gidan wane ne, Allah ya ji kansa kaza kaza kaza. Da abin tsiya kai ma haka zai bi ka. To gaskiya kallon da ake wa aikin jarida bala shi yake jawowa ake ganin cewa wani guri ne ko wani irin aiki ne da za ka zo ka yi mu'amala da manyan mutane, ka azurta kanka, ka samu dukiya, ka samu ɗaukaka, ka samu waye. Kwarai akwai ɗaukaka, amma abin da zai ɗaukaka ka aikin jarida shine ka tsaya ma gaskiya. In ka tsaya ma gaskiya, wallahi inda sunanka baka zata ba zai kai.
Haka.
Amma in ka ce za ka bi wancan ɗaya hanyar, to sai dai a ji tausayinka.
To akwai maganar nan da kai wadda wasu ba kutsan su kai ba. Sun haƙura sun bi layi.
Haka ne.
Su je su koyo aikin.
Haka ne.
Su zo su shiga, amma zuciyarsu ta ƙudure cewa ga fa abin da suke buƙata.
Haka. Haka.
Kuma suna nan a cikinmu.
Suna nan, gaskiya ne.
Su kuma me zaka ce akan waɗannan?
To kawai abin da zan yi magana a kansu, A nasiha kusan in ce zan musu. Kamar yadda na faɗa a baya, Allah yana iya bawansa arziki akan sana'ar da yake, ko ya masa arziki dalilin wannan sana'ar,
ko min haythu la
ko kuma ya masa arziki ta wata hanyar ma da bai zata ba.
Haka.
To amma ita rayuwa abin da ake so, me na yi a rayuwata na amfana wa wani ita? Ma'ana na yi wani abin da wani ya amfana a rayuwarsa, me na amfana wa al'ummata? Shi ya kamata su riƙa kallo ire-iren waɗannan mutanen. Allah ya ba su dama, ya ba su ilimi, ya ba su iko, sun je sun yi karatun aikin jarida. To su zo su hidimta wa al'umma, shi al'umma aikin da al'umma za ta ci gaba ta ɗaukaka. Ɗaukakar wannan al'ummar ita ce ɗaukakar su. Ci gaban wannan al'ummar shine ci gaban su. Wato babu abin da ya fi alkhairi a rayuwar duniya illa ka zo ka yi wa wani bil'adama ko wata al'umma wani abu da za su ci gaba a rayuwarsu.
Ko ka share musu wani
Ko ka share musu wani kukansu.
Kamar wancan.
Kamar yadda ne wa wannan duk inda muka haɗu da shi gaisuwa ce ta mutunci ta arziki.
wanda ya kai kuɗin
Ya ɗauke ni kamar ɗan uwansa na jini. To haka irin wannan ake so.
To wasu sai kaga sai su ce to ai tun ne maka wannan kuma kamar misali wannan, to ai sai ka biya.
To kaga ya saba wa aikin jarida.
Na'am.
Sabani ne wannan na aikin jarida. Shi so ake kai wa al'umma abin da za ta zo ta ce wane Allah ya saka masa da alheri, ko gidan jaridar wance Allah ya saka mata da alheri, ko gidan rediyon wane Allah ya saka masa da alheri. Wannan shine ladanka. Kamar yadda ake cewa malami ladansa na aljanna ko, to haka dan jarida yake. Wato da zaka san irin daraja da martaba da kimar da Ubangiji ya dora ma dan jarida, wallahi ba za ka yi tunanin ma in ka yi wa mutum wai sakanta maka ba. Wallahi ba za ka yi wannan tunanin ba. Saboda duk rayuwar da za ka yi, idan har ba za ka amfana wa wani dan uwanka bil adama ba, to ai wannan rayuwar ma ba ta da amfani. Don haka kullum ka shiga aikin jarida ko ka samu kanka a aikin jarida, to farkon abin da zaka kudirce a ranka shine Allah ya bani wata dama da zan wa al'umma ta hidima. Allah ya bani wata dama da zan yi wani abu da zai ɗaukaki al'ummata. To in ka riƙe wannan, to ta inda baka zato kuma sai Allah ya kawo maka abin da kake so din. Domin kai ma ka faranta wa bayan sa rai, ka share wa bayan sa hawaye. Amma matuƙar kace kai a yi maka ne, in ka yi ne a yi maka, to Allah sai baka da wannan wayan naka.
Ka ci ka sha,
ka ci ka sha a shikenan. Ƙarshe kuma daga ƙarshe rayuwa kama ka zo ka zama abin tausayi. Tunda ai yau da gobe wata rana ko dai ka bar aikin ko aikin ya baka, ko wataƙila ma ka bar duniyar baki ɗaya.
Kuma me to ne ba kafar da kake wa aiki ba, ita kanta rushe take, da ta rushe akan me kake?
Ko kuma shekarunka sun zo na ka daina aiki, dole ka daina. To in ka waiwayo kaga ba wani abin alherin da ka shuka, sai ka fashe da kuka ma. Mai tunani ne kai. Kaga cewa duk shekarun da kai wato ashe kayi asarar su ne ma. Amma matuƙar ka waiwayo kaga cewa ka taimaki waccan al'umma, ka taimaki wani, ka fitar da wani daga wani kangi, ka yi waye, ka yi waye, wallahi sai ka gode wa Allah. To irin wannan tunanin ya kamata mu 'yan jarida mu riƙa yi. Mu sani cewa Allah ya ba mu dama ne domin mu hidimta wa al'umma.
Dan uwanka Lamara Garba Azara ya shigo.
Ya shigo, gaskiya ne.
Ban Lamara, barka da shigowa.
Yawa, alhamdulillah, assalamu alaikum.
Ka sami mu muna tattaunawa akan hidimtawa al'umma a wannan aiki, inda wasu suke kutse, wasu kuma suna shigowa da niyya amma ba ta hidimtawa al'umma ba, sai dai in za su hidimta din to su samu sakamako nan take, sai an biya su, sai an ba su wani abu da sauransu. Ina jin ga mutumin na Italy kafin kai magana, tun da yake shi daga nesa yake bar mu ɗauka mu. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Yawwa, kai sai kuna magana da Najeriya gidan kuɗi daga nan birnin Turin da ke ƙasar Italiya.
Na?
Kai sai kuna magana da Najeriya gidan kuɗi daga nan birnin Turin da ke ƙasar Italiya.
Kwana biyu muna ta tunani ko me ya faru, ko ka zo gida ne ba ma jinka.
Wallahi alhamdulillah, da yake ina makaranta ne, to a abubuwa ne sun ɗan caji, shi sa wallahi ke sauraron rediyon sai a hankali.
To
gaskiya ne, to masha Allah. Ya kankara, dusar kankara ta fara zuba a area ka?
Wallahi ta zuba shekaran jiya kamar ne. Dan yanzu haka ma a da yake ina kan hanya ne, to in ka ga yadda gonaki haka kankara duk ta lulluɓe, sai a bidiyo ma ne haka dan dai wannan da na turo maka da za ka iya gani yadda kankara ta lulluɓe gonaki da yadda za a yi ruwa, yadda kamar a Najeriya za a yi ruwa ambaliya ta shanye gonaki, ka ga ruwa a saman gonaki.
Allah ya ba mu
To shi ma haka ce haka kankara shi ma duk ta yi wannan saboda ya zuba sosai gaskiya.
To
Allah ya ba mu wucewa lafiya.
Amin. Dangane da wannan abin da ake faɗa na aikin ɗan jarida ina shi. Ni a lokacin da na taso, tun lokacin da ina primary school, dama ambition biyu gare ni, na ce idan ban yi aikin soja ba to zan yi aikin ɗan jarida. To ni lokacin da na taso tun ina primary school, na yi imanin cewa shi ɗan jarida baya tara kuɗi. Ko da ya tara kuɗi, to sai shi a kan kansa ba zai ci wannan kuɗin ba, sai dai iyalan shi, saboda shi ni kallon da nake ni, saboda shi ba shi da lokacin da zai zauna ma ya ci wannan kuɗin.
Wannan gaskiya ne.
Ko da yaushe yana kan harkar zirga-zirga daga nan wajen zuwa nan wajen domin ganin cewa ya samu labarai. To ya zauna a kan kanshi ya ci wannan kuɗin ma ba zai ci wannan kuɗin ba ko da ba ya kuɗi. To tun ina ƙaramin na imanin cewa shi ɗan jarida ba zai baya wannan kuɗin. Sannan kuma dangane da su wayannan masu kutse, sai nake ganin cewa me zai hana gwamnati yanzu ta sanya ido dangane da su wayannan masu bloggers? Saboda wani abin ta kai za ga cewa wai har recruiting suke, suna ɗaukar wai ma'aikata su da ba su da license, amma kuma wai still wai suna ɗaukar ma'aikata, ka ji har suna shela cewa suna neman ma'aikata da sauransu. To shi ne sai nace tun da yanzu a abubuwan su na social media, why not gwamnati ta sa ido a kansu? Ko da ma na farko za su yi haraji, sannan kuma a yi musu wani ƴan ƙwarya-ƙwarya bita wadda za a ba su license, sannan ya zama na cewa duk wani wanda yake da blog haka dole ne sai yana da wannan license. In ba haka ba immediately za a rufe shi automatically, inda gwamnati ita za ta iya a tafiyar da su Twitter nan da Instagram nan da sauransu. Wannan shi ne gudunmawar da zan iya bayarwa.
To Allah ya saka da alheri. Allah ya saka da alheri.
Al'amura? Yawa. Ka ji tambayar da muka yi. Masu wannan kutse ɗin nan. Kiɗan ki na jiyo. Ba su da masaniya akan komai cikin aikin nan. Amma sai ka su sun duro suna yi. Mun sani akwai wasu fannoni na ayyukan ɗan adam irin su lauyoyi, akantoci,
Likitoci.
Likitoci ana Amma dai watakila za a iya cewa a jarida an fi samun ambaliya irin waɗannan mutane masu durowa daga sama.
Duk suna samun irin wannan.
Me za ka ce yake haddasa wannan shigowar da mutane suke ba tare da lasisi na karatu ko na izini ba?
To ai tun farko muna ta wannan magana. Wato masarare na farko ya salamu alaikum.
Alaikum salam.
Na zo a makare saboda kai tsaye daga dajin Yankari na taho.
A zuwa makare ka saba kada dai ka
Eh, amma dai yau din daga can na taho. Dan ina mari da aka fara
Ka san mutumin kan sarkin zirga-zirga ne.
A to kuma.
Ko dan ko kuma iya wata fi.
Ina mari da aka fara wannan program din. Allah ya taimake ni da na ɗan kukkutsa.
Yawa.
Kuma ga aikin abawu da
Yawa, eh, na yi zazu, abin da yara suke cewa na yi zazu. Na samu na iso. Wato Alhamdulillah.
An dawo lafiya? Masha Allah.
Akwai matsala na farko ta rashin hukuma ɗaya da za ta tafiyar da al'amuran wa'annan.
Na'am.
Na biyu, ita kanta ƙungiyar 'yan jaridu ya kamata ita ma ta yi wa kanta
Karatun ta nutsu.
Karatun ta nutsu.
Da kuma samar da hanyoyi da za a yi maganin wannan.
Yawa. Wasu masu kutsen da sun kutso ɗin sai a ƙyale su. Da mutum zai kutso, ka gane, a taka mar birki, to kuma wani ba zai kutso ba. Amma wannan ya kutso ga ya kai, wani ma sai ya biyo shi, wani ma sai ya biyo, da haka da haka suke girma.
Sai su taru.
Kaga yanzu misali likita, ko ka je ka yi karatun, Idan ka saba ma ka'idan aikin, to akwai hukuma da ita satifiket ɗin naka da kake gadara da shi.
Ka'idoji.
License.
Na karatun.
Lasisi ba.
Ka je ka yi digiri na karatun likita, an baka lasisi, ba za a baka, ba za ka fara aiki ba sai wata hukuma ta tantance ka.
Ta baka lasisi.
Ta baka lasisi.
Gaskiya ne.
To wannan lasisin ya ma fi wannan digirin da kai.
Shine aikin.
Ƙwarai kuwa.
Shi kuma in ba digirin naka ba za ka samu
Ba za ko ba ka da digirin ba za a baka lasisin ba, dan su ma sai sun
Ba za ka same shi ba.
Sai an yi karatun kenan.
Yau eh, saboda haka da kayi wani abu marar wanda bai bi ka'ida ba, sai a ce lasisin nan da aka baka na ka ci kai yanzu ka zama likita, kai aikin likitanci ko a gwamnati ko a kan kanka.
Ka taba mutane dai a likitance.
To yanzu an zanye shi, kuma ba a yadda ko a gida ka ce za ka yi wannan aikin likitancin ba, saboda kai yanzu ba likita ba ne. Damar da aka baka an janye.
Haka.
Haka lauyoyi idan suka yi wani abu za a ce an janye wannan satifiket da ya baka damar ka zama lauya. Haka accountantoci, haka masu zanen taswiran gidaje, haka masu injiniyoyi. To amma mu babu wannan hukumar ko kuma wannan tsarin.
Tsarin.
Ka gani? Saboda haka kawai sai mutum ya je sai ya so da an ji ya iya kawai sai ya yi. Kaga ɗaya. Na biyu, wasu kuma daga kutsan, kaman wasu jama'a sun fi son wanda suke musu bambaɗanci. Sai ka yi, ai in ba kai ba, ai in babu irinku, ai irinku su ne kaza, ai da kaza da kaza, ai da to da sai ya buɗa mar kai.
Haka.
Sai ya ɗauko, sai ya yi abu, sai ya ɗauko abu mai wasu kuɗaɗe masu nauyi, sai ce gashi. Da an ba yi kenan sai je ƙara haɓaka wani abin shi daban.
Shi kuma daga nan sai ya je ya zama ɗan jarida.
Kuma dama nan gaba ɗaya wanda yake ɗaukowa masu irin halinsa ne. Ba wanda za a ce ga hanya ta yi gabar, in an bi gaba za a samu wuri a gyara abu ba. A'a, su hanya ta yi gaba to su sun yi yamma. Saboda me? Kawai tsarin shi ne me za mu samu, yaya za a yi mu samu. Ka gane?
Ko da ko wannan hanya ba za ta bulle ba.
A samun kuma ana nufin abin duniya.
Yes.
Ba ruwansu da shin idan an yi wannan al'umma za su amfana, a'a. Ba ruwansu da amfanin al'umma, su a kan kansu wani amfani za ta yi musu, me za su samu, shikenan.
Ta tsaya iya nan.
Yawa eh. To wannan shine babban matsalar mu. Na biyu, akwai wasu kuma ba kutse suke ba fase. Su ba su ma, ai ina jin malam Shoyi na magana. Masu wannan shafukan
Bloggers.
Ok, sada zumunta.
Yawa, sada zumunta. To akwai wasu su kawai kirkiran, har yanzu akwai irin su.
Shafin za a kirkira.
Kirkiran mujallar za su yi ko kuma gidan rediyon. Sai ce ai shine wakilin rediyo amfani. Sai kai ta tunani a Najeriya akwai wani rediyo amfani. Ka gane? Ko kuma ya ce shine wakilin jaridar wane ne wane ne ɗin al'umma. Ka gane? Ya sako maka tef kamar yadda Yusho yake cewa ya an taɓa samun wani ya yi minti 10 radiyon ba ta kunnu ba.
Yana ciki ciki
Yawa, eh, to daman duk an ɗaure ta da kyauro.
Ƙwarai kuwa.
Ka gane? Kuma ba a juya kaset. Baya karewa. In ya danna ma in za ka yi awa guda kana magana ba zai kare ba shi.
Ƙwarai kuwa.
Saboda daman ba na ɗaya yake ba. Allah ya ji kan malam wani tsohon kwamishinan 'yan sanda. Malam Alhaji Ibrahim Baban Kowa.
Na'am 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 na'am.
So yana da ɗan kamfaninsa kullum na abu nan sai irin wayannan an daɗe da masu wannan kutsa da 'yan bogi ɗin.
Yes.
Kawai sai su je sai su kara man rediyo, ya ta jawabi yana kumfa, amma ya ta duba rediyo, ya ta sauraren rediyo, ya ta duba jaridu, Ba zai gana ba.
Ba sai gani ba.
Eh, saboda kawai da sun gaɗa suna mana abin da Kuma ga ɗan karen naci.
Naɗe shi kawai za su yi sai su yi gaba. Eh, ƙwarai da gaske.
To har yanzu
To ai saboda abin da ake nema ɗin. Ai shi sa za a
Har yanzu muna fama da su. In za ka yi sanarwa cewa za ka yi taro ran kaza ga watan kaza a wuri kaza, ɗakin karo wuri kaza, to in Allah da za ka gansu.
Yau. Ƙwarai da gaske.
Kuma su ba su cika ma yawanci Shiga cikin main 'yan Komawa gefe suke can baya sai an gama taro.
jaridu ba, ƙwarai kuwa.
Ka gane? 'Yan jaridu na gaske suna cewa a bani takardan da wani ya jawabi, a bani wane ne, barin ɗau muryarka. To sai an gama, kowa ya tafi, dan Freedom ya tafi, dan wane ne Gaskiya ta ya tafi, dan NTA, yan duk sun tafi, sai su kuma sai su bullo.
Ƙwarai kuwa.
Ce to ai ga mana, to me kuke so? Ai mu 'yan jaridu ne. To ai wasu zo, ai mu daban muke. Ka gane? To ya kamata su irin waɗannan ƙungiyar ta 'yan jaridu ta jawo su, ta ce to wani, to Allah da mun san kayi Triumph ko da mun san kayi Rediyo Kano, amma ka gama, to Allah do annabi ba girman ka ba ne, ka daina. In ba ka daina ba, to in an kama ka fa hukuma za a kai ka. Ka gani, tunda an san wasu su, an
An san su, haka ne.
Sosai.
Yawa.
To mutane suna ta bugowa, bari mu fara ɗauka da dai. Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Sunana Ilyasu da wani ƙarshen waya.
Na'am.
Sunana Ilyasu da wani ƙarshen waya.
To Malam Ilyasu.
Ƙarshen waya. Wa ba farkon waya ne ko ƙarshe?
Akwai. Ci gaba, ci gaba Malam Ilyasu.
Gaskiya wannan bayanai da muka bi suna ratsa wallahi, suna sawa mu ƙara ƙaunar aikin jarida wallahi.
To alhamdulillah.
A rayuwa ta gaskiya ni ma na yi burin da kasance ɗan jarida, to amma wasu abubuwa da suka ganta wanda dai har yanzu ban tabbata rai ba.
Na'am.
Kamar wannan labari da aka ce an kwato ma wannan mutum haƙƙinsa daga wannan banki, kaga abu ne wanda ya fi ta hannun hukumomi, amma hakan ba ta samu ba, amma yana zuwa ta hannun ɗan jarida a
Cikin minti 25 ya fito.
To kaga da a ce ana bin haka, jama'a suna ƙara mai da hankali akan aikin yan jarida, ai kaga abin da ya ƙara abin nan sosai. To fata na dai al'umma su ƙara fahimtar aikin jarida, su san cewa aikin jarida aiki ne mai muhimmanci a cikin al'umma.
Ƙwarai da gaske.
Suna na Ilyas domin ƙarshen waya.
To Allah ya saka da alheri.
To Ilyasu, mun gode.
Ai wasu sun yi wa aikin namu gurgun
Gurguwar fahimta, abin da ne ta faɗa kenan.
Shi gani yake wani ya zo ya samu ɗan jarida, to kawai sai ya ba da kuɗi. Wasu kuma suna shigowa ne da zummar kawai za su shigo su tara abin duniya. Ka gane? So wannan shine, amma shi hakkin mejo aikin ɗan jarida shine ya kwato wa al'umma 'yanci.
Gaskiya ne.
Na'am.
A kuma samarwa
Sai ka kashe rediyon nan da. Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Barkan ku da yamma, da fatan kuma da lafiya.
Alhamdulillah.
Na ji daɗin wannan shirin naku da kasance. Da farko sunana da zai Ibrahim Galinja daga karamar hukumar Madobi.
To barka dai Malam Nazir.
Ni tambayar da zan yi game da abin da ya shafi aikin jarida, kamar misali yanzu kamar ɗan siyasa ya bi gidan rediyo haka an yi fiye da yi. To wani duk na da shi ɗin nan, ko da zai ɗauki wani abu a karan kansa ya ba wani ɗan jaridar, wannan ma ya saba dokar kuɗin aikin jarida kenan.
Na'am. To lamara.
Tambaya ta kenan da Ibrahim Galinja da karamar hukumar Madobi, da fatan za ku tashi lafiya.
To Malam Naziru, mun gode.
A ai daman babu harkar, babu wannan harkar. Abinda ake ciki shine gidan rediyo yana sayar da lokaci. Wane zai yi hira ta awa ɗaya. To awa ɗayan nan mu muna sai da shi dama nan
Commercial ne.
Commercial ne. Zai zo ya tallata hajarsa ne, ko ta siyasa ko ta kayansa. To nawa ne awa ɗaya a gidan rediyo Freedom? Awa ɗaya naira 700,000 ne. To ga 700,000 na bakwai. Saboda haka shikenan sai ya zo ya bada 700,000, a bashi rasidi daga Radio Freedom, sai ya zo ya hira. Amma gidan jarida ko shi edita ko mai mishi tambayoyi zai riƙa abunan ya ke kira guiding, yana Yana nusar da
Yana nusar da shi.
Ba zai bari ya ci mutuncin
babu magana da zai ci mutuncin wani, babu labarin a ce za a tada husuma ko abu na wai dan ya biya kuɗinsa. Yawa, amma akwai program ɗin, bari mu kammala mishi bayani.
To ga wani ya shigo.
Akwai program ɗin da ba na kuɗi ba ne, kuma ba za ka biya ba, ka zo ne ka wayar da kan al'umma. Yanzu sai aka ce ana akwai wani ciwo ya ɓulla.
Yawa, kamar yadda corona nan
Yawa, to za a wayar da kan al'umma akan menene corona, me amfanin rigakafin Kare kai da sauransu.
Yadda za a kare kai ba.
To kaga wannan ba za a ce ka biya, domin shi ma gidan rediyon ko gidan jaridan akwai nata gudunmawa da take ba na al'umma.
Yana da gudunmawa. Ƙwarai da gaske.
Yawa.
Haka ne.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Kuna tare da Taso Suleiman Yalau, karamar hukumar Tsanyawa.
To Malam Tasu, barka da yamma.
To Malam Tasu.
Gaskiya wannan tattaunawa ta ku mun ji daɗin ta matuƙa gaya sakamakon yanayin yadda abubuwan yanzu suke juyawa.
To masha Allah.
Fata na dai Allah ya saka muku da alkhairi wanda aka kira din su kuma Allah ya sa su ji su faɗa ku.
To, amin. Amin, mun gode sosai.
Masha Allah, Allah ya saka da alkhairi.
To amma muna godiya. Na'am.
So shi aikin jarida aiki ne na taimakon kai da kai. Amma wai ka ce kai ba za ka zo don baka da kuɗi, to ba ka'ida ba ne. Ba ka'ida ba ne.
Kuma in ka duba lamara zaka ga da gidan jaridun da gidan rediyoyin da gidan talabijin din da muke da su, kullum ƙofofin su a buɗe suke.
Sosai.
Waye zai zo a taimake shi, waye ya shiga wani hali a kai masa ɗauki, duk ana yi.
Kwarai.
Gashi nan har muna gani ana ta yi, saboda haka ba wai abu ba ne da ba komai ba ne sai ka ba da kuɗi.
Gaskiya ne.
Eh, ba kuma a hujja bace dan ka zo ka yi hira sai ka ɗauki kuɗi ka ba mutum.
Gaskiya ne.
Ba wannan hujja gaskiya.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Malam Bala da manyan baki, barkanku da wannan lokaci.
To barka ka dai.
Malam Najib.
Alhamdulillah, suna na Safiyanu mai kufta PRO a ƙungiyar amfanin kuwa kan tudun gurgur.
To barka da malam.
Tambaya na ga manyan baki, shin wa'annan da suke yin kutse a cikin wannan aiki na jarida, shin alhakin waye ya tabbatar musu da cewa an yi musu hukunci a irin wannan? Shin abin nan ɗin 'yan jarida ne, ƙungiyar 'yan jarida, ko kuma hukumar da take kula da gidajen rediyo? Wannan shine tambaya ta, da fatan za ku tashi lafiya.
To amma Allah ya sa. To lamara.
Ya danganta ga kutsen wani iri ne.
Haka.
Akwai wanda zai zo ce shi yana wakiltan gidan rediyo kaza.
Haka ne.
Sai a gano cewa ba wata gidan rediyo da yake wakilta.
Kamar misalin da Yushau ya ba.
Yawa, to kaga tun da baya wakiltar gidan rediyon nan ya zama dan 419. To wannan shi kansa mai kaga wannan mutumin shi ma ya yi laifi. Sai ya ɗauki wannan ya ce to malam, eh, na gano cewa kai ba inda kake wakilta, kanka kake wakilta, amma kana yawo da sunan gidan rediyo kaza. Saboda haka yanzu za mu kai ka wajen jami'an 'yan sanda, za su maka hukunci daidai.
Saboda sojan gona.
Yau kana sojan gona. Ka gane? To wannan shine da wanda aka zo mar shi ma zai yi kai kara. Sannan ita kuma ƙungiyar 'yan jaridu in ta gano wane na sojan gona, ita ma za ta kama su, za ta same su in ta san su, ko kuma in an je a ce to da Allah a tuntuɓi hukumar 'yan jaridu, sakatariya kaza, a kai rahoto.
Haka ne.
To sai nan ta turo wakili, ko kuma ta ce a'a, mai kashi wajen 'yan sanda mafi kusa, mu kuma za mu je can mu bayani.
Yanzu kaga akwai wanda ya taɓa faruwa da ni.
To wannan ya abu ya shigo.
Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu.
Wa alaikum salam. Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Sai ka kashe rediyon nan.
Yauwa, na matsa daga gurin ta.
To madalla.
Masha Allah, kai tsaye.
Tana shigowa, rediyon nan na shigowa.
Malu. Yauwa, ana tare da ni yanzu?
Yawa, muna jin ka.
Yauwa, to Tijjani Isa Shekin Malu, karamar hukumar Kura ne akan layi.
To, Malam Tijjani.
To barka da Malam Tijjani.
To gaskiya ne ni ba na da tambaya, amma dai gaskiya ina jin daɗin wannan wayarwa da mutane kai da ake akan harkar jarida.
To madalla.
Ubangiji Allah ka ɗaukaka mana wannan taya ta Freedom. Tijjani Isa, tashi lafiya.
To madalla, muna godiya.
Wato ka gane, ina baka bayanin abin da ya faru. Ta faru a kaina da wana da kuma kamfanin jaridanmu. Wani ya je zai samu wana. Shi ɗan kasuwa ne. Zai damfare shi. Ya karɓi kaya a baya. Ya dawo ya sake karɓa kaya. Sai ce mashi ai shi ɗan Daily Trust ne. To dama da ya karɓi na farko bai bayar ba, ina yayi bakan ina son ya sake kama shi. Kwatsam wata rana sai ya zo. Sai ko ya riƙe shi. Sai kira wani kwastoma ɗansa ɗan sanda. Sai ya ce wannan ɗan damfara ne. Sai aka tafi da shi can CID Bompai. Ina zaune a ofis sai ya kira ni, kana ina? Nace masa ina ofis. Ya ce to ga wani ya damfare ni kwanaki, yanzu ya dawo zai damfare ni, kuma ya ce ma'aikacin ku ne. Sai na ce to kuna ina? Sai ce mun yana Bompai CID. Sai na tafi. Tun je sai na ga wannan mutum. Na ce kai a ina, wani department kake a Daily Trust? Sai ce mun a advert take. A wace jiha kake? Sai ce a Abuja, amma yanzu dai ai ya bar mu baya tare da mu. Na ce to shikenan. Sai na ce to sai aka an karɓa ID card ɗinsa, kuma ID card ɗin namu na kamfanin mu ne. Saboda haka sai na kirawo shugaban sashen advert, tallace-tallace kenan. Sai na tambaye shi ka san wane wane? Sai ya ce eh, na san shi, amma yanzu ya kai shekara wajen 8 da barin mu. Sai na ce amma da ibar mu kun karɓa ID card ɗinsa? Sai ya ce a'a, ba a karɓa ba. Sai na ce to wannan ID card ɗin namu ne.
Nan na gaya wa ɗan sanda. Saboda haka na ce to don haka zan rubuta yanzu za a ba mu ID card ɗinmu. Na rubuta na applying, ina so a ba mu ID card ɗinmu. Aka ba mu. To kaga na yage shi daga ainihin kamfaninmu.
Haka.
Baya tare da kamfaninmu. So da aka sai na basu kuma da shi wancan da izan bata za a bi masa haƙƙinsa.
Shikenan.
To kaga haka ya kamata a ce ana yin irin waɗannan.
To iyakar da lokacin namu ya abu Muna godiya ga Yushau Adamu Ibrahim Da kuma Lamara Garba Azare da sauran masu saurare da suka bugo waya, muna godiya ƙwarai ƙwarai, kuna ƙara mana ƙarfin gwiwa wajen gabatar da wannan shirin.
To, mun cinye lokacin? To, na gode ni ma.
A madadin su bakin namu na yau da kuma ni Bala Nasir da na shirya nake gabatarwa da kuma Murtala Dan Suru da ya sa dani da ku, yake cewa assalamu alaikum, sai sati mai zuwa insha Allah.